الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim.
إنا أعطيناك الكوثر.
Lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato ɗansa Sayyidina Alƙasim, Allah ya karɓe shi, to sai Asi ɗan Wa'ilu sai ya zo yake cewa da shi abtaru. Shi ai shikenan ya zama abtaru. Mai abtaru ma'ana wanda yake mai datsatsen baya, wanda yake mara magaji. Ya gaya ma'aikin Allah wannan bakar maganar. To a ƙoƙarin Ubangiji subhanahu wataala ya wanke manzon Allah wannan wato batancin da aka yi masa, Allah sai da ya fara masa shimfiɗa da cewa to fa ina rantsuwa da cewa na baka kausaru. Aka fara masa bishara dan a wanke masa zuciya.
Fasalli.
Kausarun nan Uwar mace cikin aljanna, al'ummarsa za su zo mata, wanda an ce tamu ce mu kaɗai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Duk wanda ya sha daga wannan idaniya ba zai ƙara jin kishirwa ko yunwa ba har iya har abada. Saboda haka ko an shiga aljanna, tana nan cikin aljanna, in an shiga za a sha kausaru. Saboda haka duk wannan kayan daɗin da ake faɗa aljanna, sai dai kawai mutum ya ci dan ya gani su ga sunan dan sha'awa, amma ba dan buƙatar yunwa ko kishirwa ba. Eh, Allah ka samu daga cikin ma'abutansa.
فصل لربك وانحر.
Saboda haka kai sallah ga ubangijinka, sannan ka soke abin sukakka na hadaya.
إن شانئك هو الأبتر.
Sannan sai yanzu aka da kan maganar wannan makiyinka wanda ya ce maka abtaru, to ba kai ne abtaru ba, shi ne abtaru. An ga Allah ya rama masa. Sai da aka yi masa bishara, aka yi masa albishir, aka kwantar da hankalinsa, aka yi masa kyauta, sannan aka da aka rama masa bakan maganar da aka gaya masa.